Wannan kuma wallahi tambaya ce muhimmiya, ina tabbatar muku da wani, domin ana samun rikici sosai. Ya za ka yi aure baka gaya min ba? Shi kuma sai to ai baki da haƙƙi. Ta ce za ka ce ba ni da haƙƙi, za ka kawo da za mu rayu da ita, mu zo mu gara mu san juna misali. To amma ya kamata mu san menene haƙƙi to. Idan ka ce haƙƙi, duk abin da za ka ɗora hannu a kai ka ce naka ne, kuma ba mai ƙalubalantar ka. Na ga wani ta'arifi na haƙƙi wai right is the justifiable claim you can lay on something. Ka kalli turancin, justifiable claim you laid on something. Me justifiable? Ai kaga menene? Adjective ne ai, ko ba ka ba? Wato da'awar da ke da dalili a kai. In na ce wannan kofin nawa ne, ni na saya da kuɗi na, to kenan haƙƙina ne in ce ba wanda zan bashi sai na ga dama tuku. Wannan fa gwari gwari shine haƙƙi. To miji ya ƙaro aure, gaya wa matar shi haƙƙi ne kamar da 'yar uwa ta tambaya, ko ko privilege ne, wato alfarma ne kawai? Gaskiyar magana ba haƙƙi ba ne. Kai tsaye ba kai sunkuye ba, ba haƙƙinki ba ne baiwar Allah. Saboda Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum tadilu fa wahida. Saboda haka ba haƙƙinki ba ne, amma ya ku mazaje, ko da ba haƙƙinta ba ne, muna ganin saboda zama yayi kyau, alkhairi ya ɗoru, kusa ba za ka gaya mata ba. Wasu na ce to ai malam, wasu matan in aka faɗa fitina za a yi. Ni ko bana ganin ta haka. Wallahi inda da zama lafiya da kimanta juna da mutuntawa da kuma sanin makasudin aure, it's a contract da ke buƙatar abubuwa kamar guda 10: fahimtar juna, jure ma juna, ƙaunar juna, son juna, yi ma juna uzuri, kyautata ma juna, mutunta iyayen juna, kiyaye harshen da za a gaya ma juna. Muna ta faɗin juna juna don nan kujen guda 10 ko? Inda su banga lokacin da zaka ce da mata wance zan ƙaro miki yar uwa, abokiyar zama, ta taimake ki, masoyiya, a bar ƙauna. Eh? No, I'm serious, I'm serious. To, ku yanzu na faɗa kuna dare, wasu mata na faɗa a ce tab ijan. To, amma ni na samu labarin wallahi matar da mijinta zai ƙaro aure ta ce rakani in je gidan, in je in gaya musu idan suka ba ainihin ‘yarsu suka ba ta kai, wallahi sun yi sa'a, ta yi sa'an miji. Wannan ne ma bi irin wannan mata? Kila ka ce sun yi karanci, to kuma ai ya mace ka jinjina mata mana. Allah ne ya kaddara mata miji ya aure sama da haka, kuma ta haƙura, tana kishin ka ai. Kai za ka ganta da wani baka yi kishi ba, sai mutu dama Allah ne bai yarda da haka ba ai. Wannan kuma tsarin Allah ne, ba ma comparison haka misali. Saboda a taƙaice dai ba haƙƙinki ba ne yar uwa. Amma ya gaya miki kamar da kika faɗa, privilege ne. Me privilege da Hausa? Muka ce ainihin alfarma ne kawai. Wance kinji kinji, saboda akwai waɗanda suke auren wai don su kuntata musu. Zan yi maganin ki. Kawai tana zaune sai ce an kawo amarya. Wallahi akwai masu yi. Nan bai kamata ba, ku daina irin wannan wallahi alazim. Dan kun kunna wata fitina a gidanku. Oke, kana ganin ka fita kai ne. To inna Allah kana aliyan kabira. Allah sama yake da ku. Menene laifi wance kinji kinji kinji? In ma ta ki ta ji zafi, akwai abin da muke kira toshi na danna zuciya. Ka dan fitar da miliyan 5 ka sai mata kaza kaza. Eh mana. Wallahi yana da kyau. Wallahi maza ku mai da hankali. In za ku yi ƙari ku yi wannan abin ba toshe baki ne ba toshiya ba ne misali. Wance ke haƙuri tun na kashe mata kaza, gashi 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 gashi. Bari ma mutum mu je mu umara da ke mu je mu dawo kafin amarya ta zo. Ka kashe bakin. Da yardan Allah. To da haka ina ƙara faɗa ba haƙƙi ba ne, is not a right, is a privilege. Miji ya kamata ka bata wannan alfarma ɗin ka kuma mutunta ta. Ke kuma wadda kika zo, kar ki nuna ke wata isasshiya ce, domin an riga ki zuwa gidan. Daɗin gidan an fi ki sani. In ma ɗaci ne dai an fi ki sani. To ku zauna lafiya.
A zauna salin har da alin. Allah ta'ala ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Lafiya buƙata. Amin. Allah ya ƙara lafiya. Wani mai tambaya yake cewa, malam, barka da yamma.
Barakallahu fikum.
Ya ce shi ne yake gidan haya. Mai gidan sai ta ce za ta sayar. Sai ya ce zai saya. Sai aka je aka yi wa gida kuɗi miliyan 13, 12, 13. To sai ta ce shi take so ya saya, don haka ta ɗauki na tsakiya. Shi kuma bayi da kuɗi, sai ya je wajen amininsa. Sai ce ga abin da yake faruwa, amma shi ya saya. Kuma an sayar da gidan a miliyan 13, ya ƙara miliyan 1 kenan. Ana neman halaccin wannan miliyan 1.
To da farko dai ita kun ga ina ita mai gida, shin ciniki ne ko ba ciniki ba ne? Ciniki yana da sharuɗa guda shida. Farko a sami mai saya, yanzu an samu. Mai saidawa shine property owner, an samu. A samu shi kayan da za a sayar, shi suke kira sil'a. A samu kuma farashi, to mun ji farashi guda uku. Uku ka faɗa ko? Aka ɗauki na tsakiya. Sannan a samu yarda, ba tilas aka yi maka ka saya ba, ba tilas aka yi ki sayar ba. Biyar kenan. A samu siga. Siga ita ce na sayar, na saya. To cikin wannan abin da ka karanto, waɗannan sharuɗa guda shida duk sun samu? Sun samu. To magana ake ta kai nake so ka saya. To dole mu bincika me yasa kike son shi ya saya? Madalla, shi ne a gidan. To ai idan kika sayar da gida, ai ba ruwanki da nan kuma aiki. Ba ruwanki. Shi kike so ya saya ba shi ba, kin da ya bar kayanki, kin rabu da abin da kika mallaka, kuɗi kin karɓa, kaya ya bar hannunki misali. Amma ƙila sai ta hango ni nagartan shi da addinin shi da salaha ɗin shi nake so irin wannan ya ci gaba da ɗorewa a gidan da nake da hannu wajen kaiwa ga mallakan shi, ko Allah ya bani lada. Ka ɗauka wannan abin da ta hango kenan. Amma ya zama wani dole dole sai abin da ta ce ba ta da dalili, ta rabu da shi. To in aka tafi akan wannan, to shi kuma ya kamata ya zamanto ya yi kirki, ya dage shi zai saya ɗin. To ba shi da kuɗin, to ai miliyan 13 ne. Ya je gaya ma wani sai ƙara miliyan 1. Ai ina zuwa ne, ai akwai target ɗin, ina korowa ne. To sai ƙara ainihin miliyan 1 akan wannan mutumin ya bashi naira miliyan 14. Haka nake fahimta. To menene halaccin wannan ƙarin? Ya halatta wanda aka ce gidan nan miliyan kaza ne, shi za ka bani. To ya ce ya saya, amma bai ba da kuɗin mutum. Sai je zai sai da wani kenan, zai sai da mishi ne, sai ƙara riba. Mushkilar ka a nan, za ka je ka karɓo kuɗin ne ka bata bisa tunanin cewa kai da ta amince ɗin nan ba kai ne ka saya. Kwana biyu wani zai zo, ba kai ba ne. Akwai wata kilanci da yiwuwar ta ce, a ashe ba shi ba ne a gidan, me yasa kai min haka? To nan ne ba ta da iko ta yi complain, saboda yanzu ba kayanta ba ne kuma ya fita daga hannunta. Maganan mu wannan ƙarin miliyan halal ne ko ba halal ba ne, ita ce magana ɗin ai. To yan muka kalle shi a matsayin ya riga ya saya, to sai ya bayani dake dake. Wane, ina son ka sai gidan, amma miliyan 14 ne, ka bani kuɗin. Idan shi wannan mutumin ya fahimci cewa eh, miliyan 14 ne kuma yana so, ya karɓi kuɗin shi, ya je ya bata, ya karɓi ribar shi, ya ba da gida. Da wannan siga ba za ka ce haramun ba a wannan sigar. Mushkila dai kawai shine kara samu gunguni da gunaguni dan mai kai haka, amma dai ba kayan ki ba ne, ya fita daga hannun ki misali. Kun fahimce ni da kyau? Amma zai kyau yayi bayani daki daki. In ya fahimci amintuwa ne, gaskiya ni aka sai da mai gidan sarahatan, bari mu ɓoye maka ba, miliyan 13 gaskiya ba da shi, kuma na kana buƙatar gida, ni ne ke da shi, to ni na saida maka, kamin ƙarin miliyan 1. Ya ce soke. Da wannan siga ba za ka ce haram ba ne. Wallahu alam wa ya tawfiq. Akwai tambaya kuma?
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ya ce malam Allah ya ƙara maka ilimi mai albarka.
Wa iyyakum.
Yake cewa Allah malam ƙara mu matashiya akan gane sunna da kuma Ahlus sunna, da gane bid'a da kuma ɗan bid'a.
To ai wannan karatu ne malam mai zaman kanshi. Ina gani ya kamata mu yi lecture akan wannan wata ran. Ce hanyoyin gane sunna da hanyoyin gane ainihin bid'a. Mun yi wa mata lecture a yi last week a nan, hanyoyin neman yardan Allah guda 10 nawa mun gaya musu. Kuma za mu yi musu insha Allah ta'ala jibi Lahadi mai taken mataye, darussa kan mataye wanda tarihi ya amfana da su. Za mu ɗauko tun daga farkon duniya insha Allah ta'ala har zuwa zamanin sahabbai da tabi'ai. Mu sanar da ainihin iyaye mata su halarci wannan lecture ran Lahadi a nan Masjidin Sahaba insha Allah bayan ƙarfe 9 za a fara ran Lahadi jibi kenan. To saboda haka na safe, saboda haka amma a taƙaice hanyoyin gane sunna ai mai sauƙi ne, amma babban magana neman ilimi. Duk akai a kawo, idan baka sa neman ilimi a matsayin wajibi a rayuwarka ba, za ka sha wahala. Ko? To amma misali mutum zai sha ruwa sai haka na hannu hagu, kuma ka san annabi ya hana, sai ka ce wannan ya saba ma sunna. Dalili ya ka saba daga karantarwa, sai ka sha da hannun dama. To kaga wanda bai san haka ba yana kallon ku zai ce, to ashe ga sunna. Kaga ya gane ta hanyar aiki, ko bu gane ba ne? Na biyu, yaro ya zo kwanci a gidanka sai kwanta da ciki, sai ka ce tashiwa ne, ba kwanci haka, ka kwanta da dama, samfurin kwancin mu a kabari ne. Allahu akbar. Kaga nan ka koya mutum sunna. Matarka da ka aura tana amarya a daren fari, za ka je ba ne ka ce shikenan ku fara kwanciya. Akwai ka'ida misali, ɗora hannunka a goshinta ka karanta addu'a, ba ta madara ta sha, sannan ku yi addu'a. Kaga nan ai sunna ce ka aiwatar da ita. Na fata an gane ko? Za ka yi aure ko za ka nemi aiki kaza kaza kaza, kar ka yi da ka yi sallar nafila raka'a, ka yi istikhara, ka ba Ubangiji zaɓi. Saboda kai abin da kake so ka yi zaɓi baka sani ba, saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A taƙaice hanyoyin kenan. Idan kuma kana maganar addini ne gaba ɗaya, wannan kana baka misalin mu'amala ne ai. Sallah ya annabi ya sallah, ai akwai yanda ya sallah. Ko da an samu khilafa, misali ne tambaya da yawa daga cikin ku, da hannu kuke zuwa sujuda ko da gwiwa kuke zuwa? Da hannu ko da gwiwa a sallah? Biya da hannu muke zuwa. To amma idan ka ga wani ya tafi da gwiwa ya laifi kenan? Bai laifi ba. Saboda hadisin Wa'il ibn Hujr wanda Tirmidhi, Abu Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah sun rawaito, ya ce na ga Annabi yana tafiya da gwiwa. To sai ka zo kuma hadisin Abu Hurairah wanda Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawud da ainihin Nasa'i banda Ibn Majah, amma ya samu ƙarfi a ruwayar Ibn Umar. Yace annabi ya hana tafiya ƙasa yanda raƙumi ke tafiya, da hannu za a. Okay, to ya za ka yi da wannan abubuwa din? Sai ka bi wato tarjihi na mabota ilimi cewa hadisin tafiya da hannu ya doke wancan, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi hanyoyi na acceptability, da haka da hannu ke tafiya. Kuma sai da wannan ya sa malamai suka runtuma zuwa inda raƙuma ke kwanciya, wasu gaya ma yake kwanciya tukun. Practically Ibn Taymiyyah ke cewa wanda ya tafi da gwiwa ba laifi, amma wanda ya tafi da hannu ka san shi ke kan daidai, shi ya fi tafiya akan abin da ke. Shi yasa ainihin na ba da wannan misali ne a matsayin cewa duk abu in ya zo maka ka koma zuwa ga ilimi, ka tato yanda yake, yanda ya kamata. Kamar yadda na faɗa, lecture ce mai zaman kanta. Farko tukun mece ce sunna? Sunna ta kasu gida nawa? Alaƙar Qur'ani da sunna. Sannan mece ce bid'a? Dan kana zo a maka cakuɗe a ce to ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai amfani da speaker. Hukunce bid'a abin da annabi ba, to ya amfani da speaker? Sai muka ce wannan ana gaya wanda ba su yi karatu ba ne. Ai ana magana in aka ce bid'a kar ka ce to ai bai hau jirgi ba. Sai muka ce wannan ba addini ba ne. Wannan ba addini ba ne. Ana nufin abin da yake gundarin addinin ka kirkiro kana neman a matsayin ibada. In na yi sallah, in muka karatu babu speaker, karatun bai yi ba? In muka yi sallah ba speaker, sallah ta yi? In muka sa speaker akwai ƙarin lada? Akwai ƙarin lada? Khamisu.
Ai ya ba da bayani cewa sauti zai yaɗu ko ina. Ba lada da zai karu. Yanzu misali idan ka je aikin hajji a jirgi ka samu ƙarin lada? In ka tafi a mota akwai bambanci? To amma idan shi asalin addinin ɗawafi sai kai ɗawafi guda 8. Yayi? To ashe man ahdatha fi amrina hadha hadha hadha. Sai pointin addinin ake nufi. Kar ka zo ka kawo mutane rudo ka ce to annabi bai hausu bai kawo. An gaya maka wannan addini ne? Waɗannan ana kiran su means to the deen. Sai su ɗauko su rikita ƙwaƙwalar mutane, sai mu ce kawo asalin addini shi muke magana kai. To irin wannan a zauna a sake bayani la'alla wani ƙunshi na gaban Allah yadda sai mu lacca a kai da yaddan Allah. Akwai tambaya ta gaba?
Ƙarshen shi ne yake tambaya akan zakka.
Na'am.
Yake cewa Allah gafarta malam, zakka gona. Yace ya noma shinkafa ya samu 25,000 ko da uku. Yace Allah malam ya zan fitar da wannan zakka, sannan zan iya ba mahaifina zakka?
Allahu akbar. To da farko dai zakkar amfanin gona ba ta yiwuwa sai idan amfanin gonan ya kai ausuki 5. Kullum mun sha wannan magana. Ausuki 5. Ausuki ɗaya ana kiran shi wusq. To menene ausuki 5? Ausuki ɗaya shine tiya 60. Wal wusqu 60 sa'a. Ai mun san tiya. Saboda haka sai idan ka noma abin da ya kai tiya 60, to ba sanin ba sau 5, sai ka ce 60 sau 5 a lissafi nawa kenan? 300. Kenan sai ka noma abin da ya kai tiya 300. To shin tiya 300 ɗin nan tare da bambanci tsakanin mudu da tiya da kwano, da bambanci ne? Wasu ƙasashen wasu su ba sa bambanta. Mu a Kano da tiya da mudu da kwano menene bambanci? Ka gani? To ka ɗauki tiya shine mudun nabi 4. Khalas? To sai idan ka noma ausuki 5 shine 60 sau 5 300. Zai baka buhu nawa? Shi ma buhu nawa ne? Akwai ƙarami, akwai babba. Aje buhu, aje dami, ka koma zuwa ga abin da annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya noma abin da ya kai ausuki 5, tiya 300, abin da ya kamata ka yi kenan dalla-dalla. Ya wannan shinkafa idan buhunka 22 ya kai tiya 300, wanda I doubt, ba na tsammani zai kai. Allahu alam. Ka dai ga 20 ya wuce? Ya wuce haka? 25 ya kai tiya 300?
Kowane buhu wajen
Tiya 300 bai kai buhu 6 ba ma.
Ah, to shikenan. Saboda haka in dai har wannan buhu da kai ya kai tiya 300, jazakumul khair. To ga yadda zaka fidda zakkar. Duk tiya 300 nan sai ka raba gida 10. In za tambaye ka a lissafi, a ce da kai 10 into 300, masu lissafi 30, 10 ta shiga 300 so 30 ne. To sai ka ɗebo tiya 30, shine ushiri kenan, 1 over 10, sai ka ba da zakka. Shinkafa ce, acca, iboro, gero, dauro, duk abin da ke ɗaukan awo. Za ka ba da tiya na nawa na ce? 30 idan ruwan sama ne. Idan ku da jigo ne, noman rani irrigation, to nan ana ganin wahalarka ne. Wannan tiya 30 sai ka raba gida biyu, ka ba da 15, shine nisful ushur. Ka dubi adala na addini, nan ana ganin ka sha wahala saboda zaka je ka yi hayan generator kaza kaza kaza. Wannan kuma ruwa ne ya sauko daga sama. Ka duba, ana ganin tunda ka sha wahala, tunda na ruwa sama ne ya sauko ka ba da 30, nan wahalan ka ne sai ka raba gida. Ba ne ko kun fahimce ni ba? To haka zaka fidda zakkar amfanin gonanka na shinkafa da dawa da ibaro da acar da sauransu. Kuma ba za ka ba mahaifinka. Don wannan tambayar mata zo ai, saboda shi mahaifi yana da haƙƙi yankakke cikin dukiyarka. Haka iyaye, matarka ba za ka ba ta ba, dole ka ciyar da ita, ko ba haka ba ne? Amma ɗan uwanka shaƙiƙi uwa ɗaya ba za ka ba shi, ya halatta. Nan suka ce nan za a baka ladan sada zumunta da kuma ciyarwa, saboda ciyar da shi ba wajibi ne kamar mahaifi, ba kamar matarka ba. Amma ita matarka tana iya ba da zakata baka.
Kun san dalili? Saboda ta ciyar da kai ba dole ba ne, amma kai ka ba ta ciyar rafa dole ne. Allah sa an gane. Khalas?
Na'am.
Amma masu addu'o'i suka ce a gaya wa malam.
Na'am.
Addu'o'i da wanda ya ce mahaifansa sun rasu.
Allahu akbar.
Da wanda ya ce yana ƙoƙarin yi wa mahaifinsa a bobosi, amma har yanzu dukiyar ba ta karuwa. Da wanda suke roƙon addu'a akan ƴaƴansu, wasu ma akan dukiyoyinsu kasuwanci, da masu neman ilimi. To da akwai wanda ma aka yi garkuwa da shi.
La ilaha illallah.
Duk sun ce a gaya wa malam ya sa su.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin.
Da masu haya.
Ya akramal akramin. Ya sami addu'a. Ya qariban ghairu ba'id. Ya Allah, muna tawassuli ya Allah, ya Allah, da zama irin wannan dan jin littafin ka ya Allah. Wanda mala'iku kana halartar majalisi irin wannan. Muna tawassuli da ibadanmu a wannan rana ta Juma'a. Allah ka ji koki-kokinmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Duk abin da aka ambata da ma ba ambata ba, ya Allah ka shigo ciki, ka kawo mana mafita cikin matsalolin ya rabbal alamin. Marasa lafiya ka ba su lafiya, waɗanda aka garkuwa da su Allah ka fitar da su salin alin. Ɗalibanmu Allah ka ba su galaba a karatu. Gidan haya Allah ka warware mana matsalar gidan haya, tsadan kaya Allah ka mana magani sai Allah. Ka kare matasanmu daga shaye-shaye ya Allah, ka tsiratar da su, ka kau da wannan musiba da gare su ya Allah. Kar ku la'ance su, ku ta musu addu'a Allah ya gyara su, saboda hannunka baya rubewa kai jifa da shi bahaushe. Ya Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka zama gatan mu. Marasa aure cikin matasanmu Allah ka haɗa su da mataye na gari. Yan matan Allah ka ba su mazaje na gari ya Allah. Waɗanda ka ba su ka zama da su lami lafiya ya Allah. Ya Allah ka kiyashe masarar imani. Idan ajalin mu ya zo Allah ka samu cika da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah kai ne mai ji, innaka anta sami, anta alqarib, anta arrahman, anta alhannan, anta almannan, anta ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.